Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 32. Washe gari bayan Labiba ta gama shiryawa a tare suka fito ita da barista. Ya kai ta har gida. Kafin ta fita daga motar ne ya kalle ta hankali ya ce, "Ni na ma rasa wani kalar tunani zan yi, Labiba. Imran ya ce yana son ta, ita kuma ta zo a uzurce ta auri Daɗin Rauda. Sannan shi kuma da aka ce aljana ce ta aure shi, tsawon lokaci ta hana mishi aure. Sai ga cikin ƙanƙanin lokaci an ɗaura kuma yana zaune lafiya, babu abin da ya same sa. Ta yi gargaɗin kada a sanarwa kowa a dangi har yanzu." Jinjina kanshi ya shiga yi, still idanunsa a kanta, ya ce, "Tabbas there is something fishy, Labiba, dole akwai abin da ba daidai ba. Ni kaina a rikice nake wallahi barista. Komai ya dagule mini wanda har na rasa ma wane kalar tunani zan yi, and kuma na gode Allah da har na ankare na buga wa Oga Sule warning kan cewa kada ya faɗa wa kowa cewa ya kai ni gidan su Binafa. Kaga hakan kuwa yayi rana." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Ba damuwa, Allah ya tsare ya sa a dawo lafiya, Allah ya sa kuma ya amince ya biyo kuɗin." To amin, na gode sosai. Tana shiga gidan ko ɗosana ɗuwawunta bata yi bata kai gayi ba Hajiya ta kalle ta. Jiki a sanye ta ce, "Labiba, kin tabbata auren nan zai yiwu da gaske? Labiba, ni fa ina jin tsoro." Langabar da kanta ta yi gefe a hankali tana mai marmar da idanunta, sannan ta yi murmushi tana jinjina kai ta ce, "I'm 100% sure, Hajiya. Mu je ki zage ki haɗa wa surukarki lefe. Sannan kuma what I suggested is that tukwicin wannan amaryar da iyayenta shine mun yafe musu kayan ɗaki. A kwashe kayan upstairs ɗin can nasa tunda Allah ya kai mu a zaɓa sababbi." Still zuciyar Hajiya cike da doubting take kallon Labiba ta ce, "Labiba, kin tabbata auren nan zai faru? Oh Allah. Hajiya, Imran fa ya shirya, don Allah ki zo mu tafi, kada mu tsaya ɓata lokaci." Cikin nuna ƙwarin gwiwa jinjina kanta ta ce, "Ni kuwa matuƙar dai wannan auren ya faru da gaske, to na yi miki babban alƙawari Labiba, amma ba zan faɗa miki yanzu ba sai idan an ɗaura auren kuma ta tare a gidan nan." To na gode Hajiya ta, ina marari da ɗokin jiran wannan lokaci. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Suna cikin uzurin fitowa sai ga Munira ta shigo. Bayan ta gaishe da Anti Labiba sannan ta kalle ta tare da miƙa mata wata leda ta ce, "Anti Labiba, ga wayar nan da ya Imran ya siya wa Binafa, a nan ta bar ta ɗakin mu, ko buɗewa ba ta yi ba." Jinjina kanta ta yi sannan a kaikaice ta kalli Hajiya, ganin hankalinta baya nan ta kalli Munira ta ce, "Ki je ki ajiye wurinki, duk ranar da Ziza ta dawo ki bata ki faɗa mata yadda kika faɗa min ɗin nan." Fitowa ta yi da gudu tana mai fashewa da dariya ta shige tana baiwa Haula labarin abin da Anti Labiba ta ce. Ita ma dariyar ta yi ta ce, "Ni kuma insha Allahu a wannan ranar tare za mu tafi in raka ki mu ga wani kalar erection ɗin za ta ba da." Girgiza kai Munirar ta yi tana faɗin, "Allah sarki, ko ina Binafa take? To kin gani dai, duk abin da nake gudu sai da ya faru. Na san tun da ya furta mata wannan furucin dole sai wani abu ya biyo baya. Kuma ni ina kyautata zaton Hajiya korar ta yi. To su suka sani Haula. Allah ya bata wani wurin wanda ya fiye mata nan. To amin. Bayan su Hajiya sun wuce misalin ƙarfe 1 Nadiya ta iso gidan ita da yaranta. Isowarta bai awa ba aka shigowa da kayayyaki ta gate ɗin baya. Mota ta fi uku. Kayan abinci ne birjik, kayayyakin aiki, turame da laces, komai da suke buƙata na bikin shine ake jibgowa kamar hauka. Zuwa yamma sai ga Hairiya ta iso, ita ma tana shigowa da 'yar jakarta ta goyawa a baya ta rungume Nadiya tare da zubowa da ruwan hawaye ta ce, "Anty Nadi, wai da gaske auren ya Moha za a yi a gidan nan? It's just looking like a dream to me. I am scared kada a ce za a fasa." Cike da yaƙini ta jinjina mata kanta ta ce, "Insha Allahu za a yi. Na siyo mana kaya amma ban kai ɗinki ba. Sai ki kira Hazim ki bashi. Zan je in yi magana da baƙin ma'aikatan da suka iso a yanzu." Ok, bari na fara yin wanka tukun. Please ki faɗa wa Dija ina ɗakina. She should come and meet me. Ko da na fito misalin ƙarfe 7 na safe na tarar da wata matashiya tana goge-goge, da alama ta kammala shara ne. Sannan ga wani ƙamshin daɗi yana fitowa daga ɓangaren kicin abin a ɓangaren kicin ɗin da ya nuna mana. "Hajiya, ina kwana Hajiya?" Matashiyar ta faɗa da ɗan risinawa. Hawayen da suka silalo min ne na share da faɗin, Da tafin hannuna sannan na jinjina kai ina kallon ta, murya a ƙasa na ce, "Lafiya ƙalau, sannun ki da aiki." Hanyar kicin ɗin na nufa ina mai jin mamaki a raina, wai yau ni ce Binafa muke da mai aiki a gidanmu har tana kirana da Hajiya cike da girmamawa. Allah sarki, komai mai lokaci. Ina shiga na tarar da Ammi ita da wata dattijuwa, haka na gaishe su a tare sannan matar ta kalle ni da fara'a ta ce, "Wannan ɗin ita ce amaryar da Alhaji ya faɗa mana kenan, to Allah ya sa albarka." Ammi ce ta amsa da amin yayin da na juya kurum na koma tsabar mamakin da har yanzu ya kasa bari na. Ɗakin Bahrain na wuce direct wanda na iske yayi ɗaiɗai akan madaidaicin gadonsa yana bacci, ga sanyin AC mai daɗi yana hura shi. Murmushi na yi tare da samun bakin gado na zauna kawai ina tunani na cewa shin familin shi da ya ce suna tafe yaya za su ɗauki Ammi da mu? Idan har matarsa ta amince masa da ya auri Ammi, to sauran 'yan uwansa fa? Allah, ina tawassali da sunayenka tsarkaka. Ya Allah, wannan auren da Ammi ta yi don kawai ta ga cewa na samu cikar burina. Ya Allah, ka sa ya zama silar farin cikinta duniya da lahira. Ina nan zaune a hankali sai ga Baran ya farka. Wanka na ce ya je ya yi, ni ma zan je in yi nawa yanzu domin ba mu san wane lokaci ne za su zo ba. Bayan na kammala shiryawa a tare muka fito har Ammi. Murmushi ne na ce, "Ammi, ke ma kin shirya kenan?" Jinjina kanta ta yi ta ce, "Ya kira ni a waya ya ce ƙarfe 10 suna nan zuwa." Wata 'yar dariya ce ta subuce min ina kallon ta na ce, "Waya Ammi, ina wayar take?" Harara ta yi sannan ta yi ƙofa kawai ta wuce kicin ɗin ta kawo mana abincin kari da kanta. Wai duniya sabuwa. Muna zaune muna cin abincin Bahrain ya janyo wayar yana faɗin, "Ga wayar nan Anty Bina." Wayar ma ai ɗaya ce daga cikin wayoyin da na gani a hannunsa. Allah sarki Abu. Ina faɗin haka shi kuma Bahrain ya fashe da wata irin dariya ya ce, "Shikenan ba za mu ƙara cewa Dr. Bashir ba. Ka sha giyar wake ne da zaka kira shi da Dr. Bashir? Ka ɗauke shi ka girmama shi tamkar abina. Ka tsayi ka yi karatu Bahrain, sannan ka girmama duk wanda ya zo ta gefensa ka ba shi muhimmanci." Duk firar nan da muke tana nan zaune tana cin abincinta, uffam bata ce mana ba. Muna nan sai gashi ya ƙara kiranta. Nan take ta miƙe kawai ta shige ciki ta bar mu zaune a tebur ɗin muna ci gaba da shiririta muna dariya. Misalin ƙarfe 10:30 kuwa muka ji an buɗe gate ɗin gidan. Jikin windo na je na tsaya ina kallo. Motoci guda uku ne suka shigo jere da juna. Ina ganin mutane na ta fitowa na kalli Ammi da ke zaune jiki a sanyaye na ce, "Ammi, ga su nan suna shigowa, wallahi da yawa suke har da maza a ciki." Miƙewa ta yi tare da zura hijabinta cike da ƙarfin hali ta je ta buɗe musu ƙofa tana musu maraba. Hayaniya ce ta karaɗe ko'ina na falon wurin gaishe-gaishen su, daman kuma ga yara ƙananu a tare da su. Bayan sun gama gaisawa da Ammi ni ma na kalle su na ce, "Ina kwanan ku, sannun ku da zuwa." Matar Dr. Bashir ɗin wacce daga cikinsu ita kaɗai muka gane ce bayan sun amsa ta kalle ni tana faɗin, "Ita ce Binafa amaryarmu." Suna cikin tofa albarkacin bakinsu ne Dr. Bashir ɗin ya shigo fuskar nan ɗauke da fara'a. Ya samu wuri ya zauna yana kallon Ammi ya ce, "Hajiya Mulaifa, kin gansu ko? Wannan ita ce matata wacce kika sani Hajiya Asma'u. Ga Hashi yaro na na biyu, yayarsa Huda ta yi aure tana Kebbi, sai ƙaninsu gashi nan Haidar. Wannan kuma ta gefensa Hajiya Samira kenan ƙanwata da take bi na, ga Zubair wanda shi ma ƙanina ne." Haka da ya shiga lissafa mana duk wanda ke wurin da dangantakarsu. A yanda muka ɗauki abin ba haka ya kasance ba domin mutanen sun karɓe mu hannu bibbiyu, musamman Hajiya Asma'u, yayin da kuma wasu suka ɗan sha jinin jikinsu da alama dai ba mu yi musu ba. Dama haka rayuwa take, komai zamowarka mutumin kirki ba za ka taɓa samun so 100% ba. Haka zalika ba za ka taɓa samun ƙiyayya 100% ba. Duk yanda Ammi take ɗari-ɗari sai da suka yi ta janta da surutu. Suna ta mata fatan alkhairi da fatan zaman lafiya. Suna nan sai misalin ƙarfe 2 sannan suka tattara suka tafi, sai Hajiya Asma'u da ta tsaya nan. Suka shiga tattauna yadda za su gudanar da bikina kamar yadda Dr. Bashir ɗin ya yi alkawari, wanda a nan suka yanke cewa za a yi kamu a yi walima da wunin biki ranar Tuesday, Wednesday da Thursday, ranar Friday kuma tun ƙarfe 9 mu ɗauki hanya kamar yadda suka yi wa Aunty Labiba alkawari. Washe gari da Da wuri ta sake dawowa gidan namu tare da Hashi da Momi Samira, kamar yadda na ji Hashi ya kira ta. Bayan sun gama tattaunawa suka shirya suka fice har da Ammi, wai za su je kasuwa. Dr. Bashir kuwa yana can ya saka a je kama musu hall, sannan ya yi musu oda ɗin duk abin da suka rubuta masa na buƙatar kayayyakin amfani. Tunda Momi ta farfaɗo take sambatu kala-kala marasa kan gado, duk yanda ake lallashinta ta ƙi ma ta kwantar da hankalinta, ballantana a nema mata mafita. Sannan duk abin da ya cakuɗe musu domin shi ma Daddy, domin duk abin ya cakuɗe musu domin shi ma Daddy dai duk ya shiga tashin hankali tamkar wani marar lafiya. Babu abin da take tunawa ta ji hankalinta ya tashi irin auren nan, gashi ya matso saura kwanaki amma babu wata mafita. Sai dai kuma Uncle Ismail ya ce ta kwantar da hankalinta ta bashi kwana 2, akwai abin da yake planning a kai. Haka yasa suka dakata da duk wani shirye-shirye suka zauna jiran Uncle Ismail. Gidan duk yayi wani iri tamkar gidan mutuwa. Su Aisha suna nan dai sun zuba wa sarautar Allah ido. Idan auren ya faru fine, idan ma bai faru ba sai ta tattara ta koma wurin mijinta ta huta da ganin wannan baƙin cikin. Yamma Momi tana nan ta yi zaune tana ta rusa uban kuka, ta ji ƙugin motoci suna ta shigowa gidan. Wani irin ƙugu ta ji sai da hanjin cikinta suka koka, domin ta san cewa tabbas waɗannan ɗin su Amir ne, daman sun ce za su zo. To amma Uncle Ismail ya ce zai san yadda zai yi hana musu zuwa, amma ta yaya suka yi nasarar ƙarasowa gidan kenan? Hankalinta a tashe ta shiga ƙwala kiran Daddy ba ji ba gani tana kiran, ta shiga uku, shikenan asirinta ya tono. A tare suka shigo har da Uncle Ismail ɗauke da sallama a bakin su. Miƙewa ta yi lokaci ɗaya ita da Daddy suna rarraba ido suna wani wani yi musu yaƙe, amma ba don suna cikin jin daɗi ba. Bayan sun gaisa Amir ɗin ya ce, na zo ganin Binafa ne, na ga kamar abin zai yi wani iri a ce ana ta zancen biki amma ni da ita ba mu tattauna ba. Ka gane ko Amir, da dama ana shirya ta ne, tana can gidan gyaran jiki, sai ana gobe ɗaura aure za a dawo da ita. Kallon Amir da Uncle Ismail yayi ya ce, Amir, magana ta gaskiya ita ce Binafa an aurar da ita, dama kamar yadda na yi maka bayani tun can cewa marainiya ce kuma so suke su aurar maka da ita saboda cutarwa. To amma sai gashi Allah ya sa mahaifiyarta ta samu wani ta aura mata. Wata irin tsawa Daddy ya doka masa cike da maɗaukakin mamaki ya ce, Ismail, Ismail, kana cikin hayyacinka kuwa? Girgiza kai Uncle Ismail ya ce, da hankali na Alhaji Mudassir, adalci ne nake nema da maslaha. Dama bayan an nemi Hassana an rasa, na ba ku shawarar cewa ku aura masa Binafa. To wani abin da ba ku sani ba shine ni nan da kaina na je har gida Alhaji Mansur Anka na yi masa duk wani bayanin shirinku da ƙudurinku da kuma cutar da marainiya da kuke da niyyar yi kamar yadda kuka ci amanar uwarta. Shine na roƙe su akan su haƙura su jingine burinsu da son auren 'yan biyu, su aura masa Binafa da ita Husaina, domin dukkansu mutanen kirki ne. Sannan sai da ya yi mini alƙawarin riƙe ta komai zai faru, na ce kada ya yarda ya sake ta. To sai gashi kana naka Allah yana nasa ikon, Binafa da mahaifiyarta sun fice daga tarkon ku. Wani irin gigitaccen mari Momi ta sauke masa cike da wani irin sabon shock ɗin da ya fi kowanne ta ce, Ismail, ni zaka ci wa amana? Ni yayarka uwa ɗaya uba ɗaya zaka ci wa amana? Wani irin malalacin murmushi saki sannan ya girgiza kai yana wani kallon ta a sheƙe ce, duk wani maci amana Hajiya Zaliha ai bayan ku yake, mata daga mutuwar mijinta kuka zalunce ta, kuka haye kan dukiyarsu kuka zauna a kai. Ismail, me yayi zafi haka da har ka shirya mana wannan cin amanar? Because ni Hajiya Mulaifa ta fiye mini ke. A cikin kayanta na samu gwalagwalai na kai aka bani miliyan A cikin kayanta na samu gwalagwalai na kai aka bani miliyan 11, wanda da su ne na fara zuwa Lagos ina ɗauko kaya har yau inda na zama shahararren mai dukiya na har yau inda na zama shahararren mai dukiya ta shahararren dukiya ta ninku. Kefa ƙololuwar kyautata da ke shegiyar 50,000 ce. Kin koga irin wannan gatan da Hajiya Mulaifa ta yi mini, me zai sa na cutar da ita? Ni sai daga baya ne ma na gane cewa ban ga laifin da ta muku ba, ku ne azzaluman. Saboda haka Ni insha Allahu daman na ƙudura a raina zan mayar mata da kuɗinta sannan na roƙi gafararta, kuma ko yanzu ba zan sare ba. Zan ci gaba da neman ta insha Allahu. Sannan abu na gaba da ya kamata ku sani shine Hassana ba guduwa ta yi ba kamar yadda kuka ɗauka. Nan garin ta zo inda muke muka aurar da ita ga Salman ɗin da take so yake santa. Tashin bom. Wani irin juyawa kanta ya shiga yi har bata san lokacin da ta yi tagal-tagal ta faɗa jikin gini ba. Tsabar tsananin shock ɗin da ya shige ta. Ambar da ke tsaye tun ɗazun da shi da ɗan uwansa ne ya kalli Husaina da ke ta rusa kuka ya ce, ki haƙuri Husaina, na yi buri da son kasancewa inuwa ɗaya da ke. To amma kuma halayyar iyayenki ta saka dole na janye ko bana so. Mun ɗauka cewar only dukiya ne kawai suke kwaɗayi, wanda duk mun ji mun gani a haka. To amma irin abin da suka iya aikatawa ga familin Dr. Bello da suke jini ɗaya, bana tunanin mu ma idan suka samu wata dama a kanmu za su ɗaga mana ƙafa. Mun bar ku lafiya cikin amincin Ubangiji. Daga haka ya ja hannun Amir suka fice yayin da ransu ke ta yi musu babu daɗi saboda mamaki. Dama tun da Uncle Ismail ya sanar musu halin da ake ciki, iyayensu suka tattara suka koma Abuja. Su ma yanzu ba jimawa za su tattara su koma, idan da rabon su yi auren wata rana za su yi. Wani irin gigitaccen ihu Momi ta buga tare da shan kwalar Uncle Ismail ta ce, Allah ya isa tsakanina da kai Ismail, Allah ya tsine maka albarka ya haɗa ka da bala'i da masifa. Wayar shi ya ciro daga aljihunsa na gefe yana ta wata dariya kamar ba shi ne ta ciwa kwala tana zagi ba. Kira yayi tare da saka wayar a handsfree. Jin haka ya sa Momi ta sake shi tare da baza kunnuwa ta ji kuma meye abin da yake shiryawa. Cike da sabon mamaki ta ji muryar Hassana tana faɗin, "Hello uncle." Murmushi ya ce, "Na'am daughter Hassana, ya gida, ina mai gidan?" "Lafiya lau alhamdulillah, Salman ya fita yana wurin aiki, ya su Momi?" Fisge wayar Momi ta yi cike da baƙin ciki a zafafa ta ce, "Suna gidan ubanki, suna gidan ubanki na ce Hassana." Daga haka kuma sai ta fashe da kuka tana faɗin, yanzu Hassana cin amanar da zaki min kenan. Bayan na gama wahala da ke ci sha sutura da ilimi, amma abin da zaki saka mana da shi kenan. Murmushi Hassanar dai ta ce, Momi ba cin amana ba ce wannan, don Allah ki yi min aikin gafara, ina roƙo da ke da Daddy don Allah ku yafe mini, na auri wanda nake so, ina zaune lafiya. Sannan ina muku albishir da cewa a duk sanda kuka shirya karɓata da ni da mijina za mu zo, za mu taho gare ku. Wallahi kada ki kuskura kuma ki je ga ki ga wanda kika zaɓa, Allah ya tsine miki albarka. Da ƙarfi Uncle Ismail ya fisge wayar tare da kashewa ya kalle ta ya ce, babu abin da tsinuwarki za ta yi mata Hajiya Zaliha, domin bata aikata miki komai ba, kuma kada ki ɗauka cewa wai daga ni sai ita muka ƙulla wannan, a'a, da ni da Alhaji Baba da Hajiya ‘yar mama duk tare muka haɗu muka yi ƙudurin a nan, wannan kuma ya rage naki. Kai kuma, ya faɗa yana nuna Daddy ya ce, wallahi ka ji tsoron Allah tun wuri ka canza takunka tun lokaci bai ƙure maka ba. Ni dai Allah ya sani na tuba da duk abin da na aikata kuma ba zan sake ba. Tura shi Momi ta shiga yi da ƙarfi tana faɗin, fice mana daga gida ɗan iska azzalumi, kuma daga yau babu ni babu kai. Ƙwace hannun da Momi Aisha ta yi daga jikin Uncle Ismail ɗin cike da karyewar zuciya ta ce, ki daina Momi, enough. Shin wai har yaushe ne za ki daina tsinewa 'ya'yanki da daina ɓatawa da masu faɗa miki gaskiya? Ami ta riƙe miki 'ya'yanki cike da soyayya da gata, amma haka kika juya mata baya kika ci amanarta. Saboda kawai na faɗa miki gaskiya na ce zan ɗauke ta daga nan. Zan ɗauke ta daga nan, kika ce kin tsine mini. Kika yi ta jifata da mugayen bala'i, kika raba ni da dangina. Hafiz ma akan kuskure ɗaya, wanda shi ma ɗin duk laifinku ne, amma haka kika juya masa baya. Ba kya ko kallon inda yake. Hassana ma saboda kawai ta zaɓi mijin da take so, ita ma kin ce ta je kin tsine mata. Uncle Ismail ma haka. Shin Momi a haka kike so Allah ya cika miki burinki bayan duk kin bi kin kauce hanya? Anya ke uwa ce kuwa? Daddy, ta furta sunan shi a hankali tana mai ci gaba da zubar da hawaye ta ce, Abi ya kula da kai tamkar wani uba da ɗansa, amma saboda kwaɗayin abin duniya wanda na san cewa ko rantsuwa na yi ba zan kafara ba, da a ce ka bi hanyar lalama da duk abin da ka nema a wurin Ammi za ta baka.
Shin ka san cewa a lokuta da dama idan ka nemi wani abin ita ce wacce ke turo maka da kuɗin kafin ma abi ya gama yankewa? Bai taɓa yin wani abu ba tare da ya shawarce ta ba a kanka. Wallahi tallahi, kamar yadda na taɓa faɗa maka a baya Daddy, idan har ka bari Allah ya ɗauki ranka kana cikin dukiyar marayu, wallahi kana cikin bala'i da masifa, domin Allah da kansa ya alƙawarin ƙona duk wanda ya ci dukiyar marayu tare da azaba mai raɗaɗi tun a nan duniya. Ya ce duk wanda ya ci dukiyar marayu wuta yake ci a cikinsa. Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba. Bisalam.